Wata ma'ajiya ta bayyana cewa ana tsare da wasu 'yan sanda biyu bayan sun yi waya da 'yan ta'adda da suka tsere daga gidan yarin Kuje. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake saduwa a cikin wannan sabon shirin wanda ke zuwa mu kai tsaye daga Arewa Media Recap. Ko kuma ta na subscribe don samun sabon bidiyo mai zarar mun ɗaura su. Ga cikakkun labaran. Yanzu haka ana tsare da jami'an hukumar 'yan sanda biyu kan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai a gidan gyaran halin Kuje a Abuja. Jaridar Daily Trust ta rahoto cewa 'yan ta'addan wanda suka ci ƙarfin jami'an tsaron gidan yarin sun ƙwaci fursunoni 800, ciki har da mayaƙan Boko Haram da ke tsare. Harin, wanda aka kai a rana ɗaya da wani farmakin da 'yan bindiga suka kai wa ayarin motocin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a Katsina, ya kaɗa hanjin 'yan Najeriya. Rahoto ya nuna cewa an yi ram da 'yan sanda guda biyu ne bayan sun tattauna da wasu daga cikin 'yan ta'addan da suka tsere ta wayar salula. Yayin da Shugaba Muhammadu Buhari ya kai ziyararsa a ranar Laraba, Shugaba Muhammadu Buhari ya nuna damuwarsa da sashen tattara bayanan sirri. Awanni kaɗan bayan Shugaba Buhari ya bar wurin, ƙungiyar ISWAP da ta ɓalle daga Boko Haram ta yi iƙirarin ita ce ta ɗauki nauyin kai harin. A wani labarin daban kuma, gwamnatin tarayya ta ayyana ranakun Litinin da Talata a matsayin ranar hutun shagalin babbar Sallah. Da haka muka kawo ƙarshen labaran, kar ku manta ku danna subscribe.